Shima barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Ɗaya daga cikin fitattun masu fafutukar yaƙi da mulkin wariyar launin fata a Afirka ta Kudu, Winnie Mandela, ta rasu tana mai shekaru 81. Jama'a Senegal na nuna damuwa bisa yadda ake yawan sace da kuma kashe ƙananan yara, amma hukumomin ƙasar sun ce suna iya ƙoƙarinsu domin magance matsalar. A Ivory Coast kuma an fara amfani da ƙananan jiragen nan marasa matuƙa da ake kira drones domin sa ido akan manyan turakun lantarki. Za mu ga fa'idar wannan fasaha. Fitacciyar matan nan mai fafutukar yaƙi da mulkin wariyar launin fata a Afirka ta Kudu, Winnie Mandela, ta rasu a wani asibiti da ke birnin Johannesburg tana mai shekaru 81. Masu zaman makoki sun halara a wajen gidanta suna kaɗe-kaɗe da raye-raye domin karrama ta. Winnie Madikizela Mandela dai ita ce matar Nelson Mandela ta biyu. An yaba mata bisa rawar da ta taka a yaƙi da mulkin wariyar launin fata. Aliyu Abdullahi Tanko ya duba tarihin rayuwarta, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Into a new South Africa.
Mandela shine gwarzon, amma kuma Winnie ita ce jarumar da bata barin kota kwana. Rayuwarta ta sauya ne a lokacin da ta haɗu da Nelson Mandela, kuma nan take ta aure shi. Lauya ne shi a lokacin da ke fafutukar yaƙi da wariyar launin fata, kuma nan da nan aka yanke masa hukuncin ɗauri a gidan kaso.
My husband has been fighting.
Take cewa mijina ya kasance yana yaƙi saboda 'yancin mutanen Afirka da kuma tabbatar da cewa dukkanin ƙungiyoyin ƙabilun cikin ƙasar nan sun yi aiki tare. A shekarun da suka biyo baya na kaɗaici, Winnie da kuma iyalanta sun fuskanci musgunawa daga gwamnatin tsiraru farar fata. A kan titunan Afirka ta Kudu, yaƙin da ake yi da wariyar launin fata ya ƙaru, kuma Winnie ta kasance wata alamar da ke ƙarfafawa mutane gwiwar nuna bijirewa. Take cewa mun raini 'ya'yan Turawa, da mun so, da mun kashe su. Da sarƙunanmu na wuya za mu 'yantar da ƙasar nan. Ta yarda a rataye taya a ƙona ga waɗanda suke nuna bijirewa. An kuma zarge ta tare da masu tsaron lafiyarta da sace wani yaro ɗan shekaru 14 da kuma kashe shi. A shekarar 1990, Winnie ta je tarbar mijinta da ya fito daga kurkuku, ya kuma ɗora Afirka ta Kudu a kan tafarkin dimokuraɗiyya. Sai dai shekarun da suka yi basa tare sun yi mummunan tasiri a kan aurensu, inda daga baya auren nasu ya mutu. Bayan wasu shekaru an same ta da laifin damfara, sai dai ta samu tsallakewa, inda ma har ta zama wata jigo a jam'iyyar ANC mai mulki, inda aka yabe ta a matsayin jagorar talakawa.
Kakarmu ta taka muhimmiyar rawa ga dukkanmu da muke wannan ɗakin da ma duniya baki ɗaya. Wannan abin takaici ne a wurinmu, saboda haka ina miƙa ta'aziyyarmu ga kowa, ga waɗanda suke son Winnie Mandela da iyalanta.
Winnie Madikizela Mandela mace ce da aka samu rarrabuwar kawuna a kanta. Saboda haka ba kamar tsohon mijinta ba, za a tuna da ita a matsayin 'yar gwagwarmaya a Afirka ta Kudu da kuma mai jawo ruɗu.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu haka dai jama'a a Senegal sun shiga damuwa a sakamakon wasu jerin sace-sacen ƙananan yara da kuma kisan wata yarinya da wasu samari biyu wanda ya ɗaure wa 'yan ƙasar kai. Wasu jama'a dai sun yi amanar cewar yaran sun faɗa hannun matsafa ne. Hukumomi na ƙoƙarin shawo kan jama'a cewa suna iya ƙoƙarin su domin magance matsalar. Kadar rahoton Haruna Shehu Maraba Jos.
A nan ne Badu Diop ya gano gawar ɗan shi. An gano gawar Serigne Fallu mai shekara 2 ne kwana 3 da ɓacewar shi yayin da yake wasa da 'yar uwar shi da suke 'yan biyu. Mahaifiyar Serigne Fallu kenan take cewa tana wanke-wanke da girki da misalin ƙarfe 3 na rana, sai ta fita waje domin duba yaran, amma sai bata ga Serigne Fallu ba. Ta kira makwabta inda suka yi ta nema har kwana 3. A rana ta ukun ne kuma suka je ofishin 'yan sanda. Mutuwar Fallu dai ta sa kimanin iyaye 300 yin zanga-zanga a Dakar a makon jiya. Kawo yanzu an bayar da rahoton mutuwar yara uku da kuma yunkurin sace wasu guda biyar.
Burinmu shine mu kawo ƙarshen wannan matsalar, tana hana wasu mutane barci.
Jami'ai dai sun ce suna yin duk abin da za su iya, amma mutane kalilan ne suka yarda da hakan. Wasu iyayen sun koma yin cigiyar 'ya'yan nasu da suka ɓace a gidan rediyo a kowace safiya.
Shiri ne da ya suna sosai, shi yasa kafin mutane su je ga 'yan sanda suke fara zuwa nan, ana samun biyan buƙata sosai kuma. Wasu mutanen suna cewa tsafi ake yi, amma ni ban da masaniya, ban taɓa ganin hakan da idona ba. A nan Senegal amma wasu na cewa ana yawan samun haka idan zaɓe ya karato.
Matar da ke karɓan koken dai ta ce aiki ne ba na ban sha'awa ba. Yayin da hotunan yaran da suka ɓace ke ƙara taruwa, gidan rediyon ya ce ba shi da sauran lokaci na yin cigiyar dukkan yaran da suka ɓace.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Majalisar Dokokin Ethiopia ta rantsar da Abiy Ahmed a matsayin sabon firaministan ƙasar. Ya maye gurbin Haile Mariam Desalegn ne wanda ya yi murabus a watan jiya a sakamakon jerin zanga-zangar nuna kyamar gwamnati. Mr. Ahmed dai ya yi alkawarin ci gaba da sauye-sauyen siyasa a ƙasar tare da warware saɓanin da ke tsakaninsu da Eritrea mai maƙwabtaka. Isra'ila ta ce Canada da Italy da kuma Jamus sun amince su karɓi dubban 'yanci ranar Afirka da ke zaune a ƙasar yanzu haka. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce a ƙarƙashin wata yarjejeniya da Isra'ilar ta kulla da Majalisar Ɗinkin Duniya, ƙasashen yammacin duniyar za su ɗauki aƙalla 'yanci rani 16,000, yayin da ita kuma Isra'ilar za ta ba ragowar izinin ci gaba da zama a ƙasar. A Ivory Coast, kamfanin samar da wutar lantarki na ƙasar ya ƙaddamar da wani shiri na horas da ma'aikatansa waɗanda za su sarrafa ƙananan jiragen na marasa matuƙa da ake kira drones domin sa ido akan manyan turakun lantarki. Matakin dai yana a matsayin wani ɓangare ne na rage kuɗaɗen da kamfanin ke kashewa. Gade Ibrahim Mijin Yawa da ƙarin bayani.
Jeji da kuma hanyoyi marasa kyau na Ivory Coast na kawo cikas wajen isa inda kayan wutar lantarki suke. Amma kamfanin wutar lantarkin ƙasar wato CIE ya ƙirƙiro da wata mafita ta hanyar amfani da jirage maras matuƙa. Da farko kamfanin yana neman yi wa masu sarrafa jiragen daga ƙasa su 20 horo, waɗanda za su iya sarrafa jirgin sannan su yi amfani da kyamarori da kuma wasu na'urori da ke jikinsa domin duba turakun wutar lantarki.
A yanzu haka muna da layukan turakun lantarki kimanin tsawon kilomita 25, amma muna da matsaloli da yawa. Saboda haka dole ne mu sa ido a kansu a kowane lokaci.
Kafin yanzu dai jiragen helikwafta ne ke duba turakun wutar lantarkin, kuma hakan na da tsada, ko kuma wasu tawaga da ke ƙasa da hakan kuma ke cin lokaci. Sai yanzu ne kamfanin wutar lantarkin ya yanke shawarar amfani da jiragen maras matuƙa ko kuma UAVs. Kuma wannan fasaha ce da wasu masana'antu a yammacin Afirka ka iya amfani da ita.
Waɗannan jirage maras matuƙa za su ba mu damar duba kayayyakinmu da kuma tabbatar da tsaronsu ta hanyar da ta fi ta baya.
Gwamnatin Ivory Coast na shirin zuba jarin dala biliyan 20 domin bunƙasa harkar samar da wutar lantarki a cikin shekaru 10 masu zuwa. Hakan na nufin rungumar sabbin fasahohi da kuma ƙirƙire-ƙirƙire. Kamfanin wutar lantarkin na da ƙwarin gwiwa cewa zai inganta aikinsa ga kwastomomi miliyan 1.300 waɗanda suke fama da matsalar ɗaukewar wutar lantarki.
To a filin wasanni kuma, kulob ɗin West Brom ya raba gari da manajansa. Kulob ɗin ya ce Alan Pardew ya bar aikinsa ne bisa amincewar ɓangarorin biyu. A watan Nuwamba ne aka ɗauke shi aiki domin ceto kulob ɗin, amma ya yi nasara ne a wasa ɗaya tilo kawai daga cikin 18 ɗin da kulob ɗin ya buga a gasar Premier. Mai tsaron gidan Masar Essam El Hadari zai iya zama ɗan wasa mafi yawan shekaru da zai taka leda a gasar cin kofin duniya. Yanzu haka dai El Hadari mai shekaru 45 yana ƙoƙarin ganin ya yi nasarar samun gurbi a tawagar Masar da za ta je gasar da za a yi a Rasha. Yana fatan idan ya yi nasarar zai zama wani abun koyi ga sarwan 'yan wasa. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku iya tafka muhawara akan duka labaran a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. To amma yanzu ne Alhaji Jori Kulibali nake fatan mun kwana lahiya daga nan London.